والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 29 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Da ikon Allah ta'ala za mu ɗora a cikin tafsirinmu na Alƙur'ani da muke gabatarwa a wannan sura mai albarka, Suratul Furqan. Walaqad atayna Musa alkitaba wa ja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira. Aya ta 35 daidai, insha Allah a nan za mu tashi da taimakon Allah. Allah ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari dangane da waɗanda suka ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yana faɗan narkon azaba da zai same shi ko zai same su a cikin mushirkan Makka. Sun saba Annabi, sun ci mutuncinsa, kuma sun shiga hakkinsa, sun kuma ɓata abin da musulunci ya zo da shi a kansa na Alƙur'ani. Allah ya bayanin za su gamu da uquba kamar yadda jiya muka faɗa, kamar yadda ya shafi sauran al'ummomi da suka gabata ba su kaɗai ba. To shine Allah ya fara ba mu kissar sauran annabawa da suka fafata da mutanensu da kuma irin ƙarshen da waɗanda suka saba musu suka shiga. Allah ya ce walaƙad atayna Musa alkitaba, haƙiƙa mun ba wa Annabi Musa alkitab, mun ba shi littafi. Littafin nan shiriya ne ga mutanensa kuma faɗakarwa ne gare su akan su daidai su bar kuskure. Ba mu ƙyale shi kaɗai ba, waje Allah ma'ahu akhahu Haruna wazira. Allah ya ce sai muka haɗa shi da ɗan uwansa Haruna wazira. In an ce waziran ana nufin mai taimako, mu'aziran kenan wa mu'ayyida. Waziri a Hausa ana nufin mai taimakon sarki. Wane wazirin wane ne, to wane mai taimakawa sarki kenan. To sai Allah ya haɗa nan Musa da ɗan uwansa shine wazirinsa. Wannan shine asalin da sarakuna suke sanya wa kansu waziri. In an ce waziri, wanda yake tare da ni yana taimakona. Kaga Annabi Haruna yana tare da Annabi Musa koyaushe kuma mai taimakonsa ne. To ya kamata duk inda aka samu wazirin sarki to ya rinka taimakon sarki, ba ya rinka taɗe sarki ba, ko ba ya rinka addu'a Allah ya kwantar da sarki shi ya ba. Waziri mai taimakon sarki ne. Waja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira, muka haɗa shi tare da ɗan uwansa Haruna a matsayin wazir, nabiyan mu'aziran mu'ayyida wa nasira, shine ma'anar wazira. Amma Fir'auna da shi da mutanensa suka ƙaryata Annabi Musa, suka ce ba su yarda da shi ba. Shine Allah ya ce dammara Allahu alaihim walil kafirina amsaluha. Haka Allah ya yi wa mutanen Annabi Nuhu, suka ƙaryata Annabi Nuhu, suka ce ƙarya yake yi, suka ƙi su bi shi. Allah ya ce sun ƙaryata manzanni, duk da Annabi Nuhu kaɗai suka ƙaryata.
Amma sai ya ce sun ƙaryata manzanni, saboda a wajen Allah ko annabi ɗaya ka karyata to kamar ka ƙaryata jami'in rusul ne. Illa farqa baina rasulin wa rasul, saboda ba bambanci tsakanin manzo da manzo, dukkan su abu ɗaya suka zo da shi, a Ubangiji ɗaya suke ci abota masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi farlanta a cewa na wajabta muku biyayya ga manzon da na turo muku, to amma sai suke ƙaryata shi. Allah ya ce wa qauma nuhin lamma kazzabu rusula aghraqnahum. Na malam.
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
Allah ya ce da muka tura Annabi Musa da Haruna zuwa gurin Fir'auna, fa qulna dhhaba ila alqaumi alladhina kazzabu bi ayatina. Allah ya ce ku tafi zuwa ga mutanen da suka ƙaryata ayoyinmu, ku je ku same su, mutanen Fir'auna kenan. Suka yi musu bayani kuma suka ƙaryata su. Shine Allah kuma ya ce fadammarnahum tadmira, muka dammara su. In an ce dammarawa wato muka hallaka su, muka nike su, tadmir nikewa, saboda dalilin ƙaryata annabawa da manzannin da suka yi bayan Allah ya turo musu su. Wa qauma nuhin lamma kadzabu rusula, mutanen annabi Nuhu yayin da suka ƙaryata manzanni, kaga annabi Nuhun kaɗai aka turo musu, shi kaɗai suka ƙaryata, amma sai Allah ce lamma kadzabu rusula, amma walam yub'as ilaihim illa Nuhun faqat. Annabi Nuhu kaɗai aka turo musu, amma aka ce sun ƙaryata manzanni. Annabi Nuhu sai da ya shekara 1000 a cikin mutanen sai yana musu wa'azi, shekara 1000 babu shekara 50, kullum karatu, karantarwa. Amma waɗannan mutane saboda rashin kirki wallahi sai da suka ƙaryata shi, yayi ta tsoratar da su azabar Allah, ku kiyaye fa, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Allah ya ce a cikin suratul Hud ba wanda ya imani da Annabi Musa, annabi Nuh, in banda kaɗan daga cikin su ba. Shi yasa Allah ya ce lamma kazzabu rusula aghraqnahum, sai muka nitsar da su. Allah ya jarabe su da ruwan dufana, ruwa ne yadda yake gama duniya, aghraqahumullahu jami'an wa lam yubqi minhum ahadan, ko mutum ɗaya Allah bai bari ba, duk sai da ya halakar da kowa. A cikin bani Adama a wannan lokaci a bayan ƙasa ba wanda aka bari in banda ashabu safinati wanda suka hau kan wannan jirgi, jirgin mun tsira kenan. Amma duk duniya a wannan lokacin sai da wannan ruwan ya mamaye su, ya halakar da su. Yace waja'alnahum lin-nasi aya, muka sanya su su zamanto wato aya ne ga mutane, da ni da ku da za mu biyo baya, an ibratan ya'tabiruna biha, abin lura da ya kamata su lura. Allah ya ba mu labarin waɗannan mutane ya halakar da su don mu ɗauki wa'azi ne, kamar yadda ya ce inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilat al-ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Ashe Allah yana ba da labarin ya halakar da wasu al'ummomi ne ba wai don wani abu ba, don ya sanya su su zama aya, abin lura, abin ɗaukan izina ga sauran mutane. Shine linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha tahfazuha udhunun wa'iya, kunnuwa masu kiyayewa da haddacewa su riƙe. Ai wa abqaina lakum min as-sufuni ma tarkabuna fil hajji a fi lujajil bihari kai.
Mun bar muku wato jirage manya-manya da za ku rinka hawa manya-manyan ruwa masu zurfi don ku rinka tuno a ni'imomin Allah, ku ga ruwa mai zurfi amma ku hau itace ko katako ku ta tafiya mai nisa amma ba ku nutse ba, Allah ya tsare ku. Litazkuru ni'matallahi alaikum, dan ku tuna ni'imar Allah akan ku da bai nitsar da ku ba, min inja'ikum min al-gharaqi wa ja'alakum min dhurriyyati man amana bihi wa saddaqa amrahu. Allah ya sanya ku cikin zuriyar wanda suka yi imani da shi kuma suka gaskata al'amarinsa. So a nan gurin Allah yana mana bayani cewa mutanen annabi Nuhu da suka karyata shi, sai Allah bai tsare su ba, sai nitsar da su a cikin ruwa ya halakar da su, suka zamanto aya. Wa atadna lizzalimina azaban alima. Allah ce mun tanadi azaba mai raɗaɗi, shine aliman, ga waɗanda suke azzalimai kafirai. To bayan mutanen annabi Nuhu kuma ya gaya mana mutanen annabi Musa, sai kuma ya shiga mutanen annabi Nuhu, sai kuma yanzu zai mana maganan Adawa da Samudawa da Ashabul Rassi. Me ya faru?
وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Sai Allah ya ce wa Adan wa Samuda, da Adawa da Samudawa duka su ma wani abun buga misali ne. Wa ashabar ras da kuma ashabur Rassi, zan yi bayanin ko su waye ashabu ar-ras. Da Allah in za a rinka canja wutar na rinka magana, a daina zuwa ana canjawa a gaya mana, sai a sanar da mu, saboda ana ɗauka yana datse mana. Kawai wani ya je ta cire wuta yana canjawa bai mutane magana, mutane suna abin. Wa adan wa samuda wa ashabar Rassi, Allah ya ce akwai adawa, akwai samudawa, akwai ashabar ras. Mun yi magana da labarin adawa da samudawa a baya a cikin surori da dama, irin surul araf da sauransu. Akwai ashabul Rassi, su ne ba mu tattauna sosai a kansu ba. Ashabul ras su ne wasu mutane na wani gari, ahlu qaryatin min qura samud. Samudawa suna da wani gari, to mutanen wannan gari su ne ake ce da su ashabul ras, ashabul Rassi. Wasu suka ce ashabul ras wata rijiya ne a Azerbaijan, rijiya ce a ina? A Azerbaijan. Wasu suka ce wata rijiya ne da su wannan al'umma suka kashe annabinsu suka binne shi a ciki. Su ne ashabul Rassi ɗin, suka kashe annabi suka binne shi a ciki. Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa ya ce ashabul Rassi su ne ashabul ukhdud, da Allah ce qutila ashabul ukhdud, su ne ashabul ras wanda Allah ya bayani a cikin suratul buruj. To da adawa da samudawa da kuma ashabul ukhdud ko da ashabul Rassi, wa qurunan baina zalika, da wasu karnoni karnoni a tsakanin haka kasira masu yawa. Ana nufin wa umaman baina atafi man dhukira ahlaknahum, ninki ninki na wasu al'ummomi a tsakanin adawa, a tsakanin samudawa da kuma ashabul ukhdud. Allah ya ce duk fa mun halakar da su. Wa kullan darabna lahu al-amsal, kuma kowane ɗaya daga cikin su mun buga muku misali, inji Allah. Za mu kawo misalan da Allah ya buga a kansu. Ai bayyana lahumul hujaj, mun yi musu bayani na hujjoji. Wa waddahna lahumul adilla, Muka yi musu bayanin dalilai kamar yadda Imamu Qatada ya ce azahna al'azar anhum, Allah ya ce mun riga mun ɗauke musu hanzari. Wa kullan tabbarna tatbira, kuma kowane ɗaya daga cikinsu da aka ambata muku mun halakar da shi halakarwa. Tabbarna tatbira, ahlakna ihlaka kenan, ma'ana mun halakar da su iya halakarwa, ba wanda muka bari. Yanzu bai ishe ku wa'azi ba, kamar yadda Allah ce wa kam ahlakna min alquruni min ba'di nuh, nawa nawa ne karnoni karnoni da muka halakar da suka saba annabawa bayan annabi nuh. Idan an ce karni ana nufin wata al'umma ta mutane, kamar yadda manzon Allah ya faɗa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin. Menene to karni? Wasu malamai suka ce qurunan baina zalika kathira, karni karni tsakanin wannan da wannan da yawa. Duk karni ɗaya shekara 120 ne. Duk karni shekara nawa? 120. A wata riwayar aka ce shekara 100, wata riwayar aka ce karni shekara 80, wata riwaya aka ce karni shekara 40, amma dai shekara 100, 120 shi yafi inganci. Ma'ana Allah zai yi al'umma bayan shekara 100 wasu su zo su saba ya kashe su ya halakar da su, wasu ma su zo bayan wata shekara 100 da wani abu su ma su saba Allah, su ma Allah ya halakar da su. Duk wannan bai ishe ku wa'azi ba. Wa qurunan baina zalika kathira wa kullan darabna lahu al-amsala wa kullan tabbarna a tatbira. Malamai sun yi bayani cewa Allah ya kawo wannan bayani ne don ya fadakar da sauran al'ummomi, wato su fadaka kuma su jawo kansu kunne. Allah ya yi bayani al'umam al-madin al-muhlakin, al'ummomi da suka gabata da Allah ya halakar da su. Mutanen annabi Nuhu an halakar da su, Adawa an halakar da su, Samudawa an halakar da su, Ashabul Rassi an halakar da su, da wasu ƙarnoni shekaru ɗaruruka da suka wuce duk an halakar da su. Allah ya buga misali duka dan ya musu bayanin gaskiya. Duka dan ya musu bayani ne na gaskiya. Allah ce ahlaknahum jami'an ihlakan. Wa kullan darabna lahu al-amsala wa kullan tabbarna tatbira. Kalmar tatbir mun fassara ana nufin halakarwa. Waliyutabbiru ma alau tatbira inji Qur'ani. Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'maluna. Wala tazidi adh-dhalimina illa tabara. Duka wannan tabbarna tatbira, ayoyin suna fassara mana me ake nufi da tabbarna tatbira. Waliyutabbiru ma alau tatbira. Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'maluna. Wala tazidi adh-dhalimina illa tabara. Duk ana nufin halaka da halakarwa. Allah ya buga misali kamar yadda ya faɗa a wata surar, awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wastakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Allah ya buga misali akan waɗannan al'umma. Haka maganan halakarwa, wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yadarra'un thumma baddalna makana as-sayyi'ati al-hasanata hatta afaw wa qalu qad massa aba'ana ad-dharra'u was-sarra'u fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Kun ga a nan Allah ya ce akhadnahum, muka kama su baghta, ba aune ba tsammani, ba su sani ba. Wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Da faɗin sa a cikin suratul Zukhruf, shi ma dai bayani akan halakarwar. Wa kadhalika ma وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. دفدنس ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوا فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث. Duka waɗannan ayoyi suna bayani ne akan yanda Allah ya halakar da waɗannan al'ummomi da suka saba annabawansu. Ya Allah, ka raba mu da fada cikin wannan halaka. Sannan Allah ya yi bayani a wata aya, maganar an halakar da su duka ɗinnan akwai wasu wanda aka ware, su ne mutanen Annabi Yunus. Allah ce falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu, kenan banda su. Allah ce kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya, su kan mun yaye musu azaba ta wulakanci mutanen Annabi Yunusa saboda sun yi imani da shi. Wa inna Yunusa lamina al-mursalin iz abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila 100,000 aw yazidun. Allah ya ce mun turo shi zuwa ga mutane wajen 100,000 aw yaziduna wa yazidun hadda ma ƙari. Sai ce fa amanu fa matta'nahum ila hin, sai suka yi imani sai muka jiyar da su daɗi muka raya su har zuwa wani lokaci. Shine Allah ya ce falaula kanat qaryatun amanat, shine fa amanu din, fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab al-khizi fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Allah ya ce mun aiko shi zuwa ga mutane sun kai mutum 100,000 har da makari, fa amanu fa matta'nahum ila hin. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya yayi mana bayani, ya buga misali dalla dalla. To amma na al'ummomi ne da suka gabata. To al'umma Annabi Muhammad fa ita an buga mata misali ko ba a buga ba? Eh, lalle Qur'ani bai bar wannan al'umma ba ma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya buga misali a kanta. Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Kaga wannan misali ne. Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha masala yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudhillu bihi illa alfasiqin. Kaga wannan al'ummar Annabi Muhammad ne aya take magana. Walaqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani, kaga al'umma Annabi Muhammad kenan, min kulli masal la'allahum yatadhakkarun. Da faɗin sa wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. A wata ayar wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wama ya'qiluha illa al-alimun. Duka wannan al-amsal al'umma annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam aka buga misali da ita. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la, ya ku mutane an buga misali ku saurara ku ji. Duka wannan akan ainihin wato al'umma annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama. Nan gurin a dunkule gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana idan fa mutane suka fandare masa A shirye yake, daidai yake da ya halakar da su, kamar yadda ya halakar da wasu al'ummomin da suka gabata. Duk an gaya mana da sunansu da garurukansu da lokacinsu. To haka ita ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya bubuga musu misali dan su koyi kuma su riko da abin da annabi ya zo da shi. To bayan wannan akar mukallam sai wannan abin ya daɗa faruwa. Allah ya ce waɗannan kafirai dai har yanzu ana muku wa'azi ga abin da ya kamata ku lura da shi. Mai Allah ya ce?
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
Allah ya ce walaqad ataw ala alqaryati allati umtirat matar saw. Ai waɗannan kafirai ba sun zo wucewa ba, sun biya ta wata alƙarya da aka yi mata ruwan azaba, shine matar saw. Wannan waye ake magana da su? Ana magana da qaum Lut, mutanen Annabi Lut. Ku yanzu ba za ku yi ɗauki izina ba, Sadum kenan, jama'ar Sadum. Yanzu ba za ku wa'asu ba, ba kuna wucewa ba ta garurruka da alƙaryoyin da Allah ya musu ruwan azaba. Wasu Allah ya kifar da su, wasu Allah ya musu ruwan duwatsu, shine matsar sau, duwatsu waɗanda suke na sijil, kamar yadda Allah ya ce wa amtarna alaihim matara fasa'a matarul munzarin. Muka yi musu ruwa, ruwan me? Ruwan duwatsu ne aka yi musu. Allah ya ce wa innaha labi sabilin muqim wa innahuma labi imamin mubin. Duka wannan ana bayani akan hanyoyin da suke wucewa, suna ganin alƙaryoyi da al'ummomin da Allah ya halakar da su kafin zuwansu. Duk wanda bai ishe su wa'azi ba, afalam yakunu yarawnaha, ba sa ganin su ne? Fayatabiruna bima halla bi ahliha, su ɗauki izina da abin da ya faru ga waɗannan mutane, min al'azabi wan nikali, na narkon azaba, saboda ƙaryata manzon da suka yi da kuma saba wa umarnin Allah, wa bi mukhalafatihim awamir Allah, bal kanu la yarjuna nushura. Allah ce waɗannan masu wucewa ɗinnan cikin kafirai ba sa da ɗaukan izina, ba sa da wa'asuwa, saboda li'annahum la yarjuna nushura, ba sa fatan wato haɗuwa da mu ranar tashi alƙiyama. La yarjuna nushura, ba sa burin haɗuwa da Allah a kiyama, shi yasa ba za su wasu ba. Daman kafiri ina zai so kiyama? Saboda ai ya san bai yi abin ƙwarai ba, kuma bai yi abin kirki ba. Tunda bai yi abin ƙwarai ba, bai yi abin kirki ba, ya zai haɗu da Allah? Wanda yake kyautatawa Allah shine zai fata ya gamu da Allah, amma wanda baya yi wa Allah ai tsoro yake ma in ya mutu. Shi yasa wasu ma ta ma kiyama suke. Da haka in mutum ya riƙe Allah, to da ɗan dama dama ya san ya kyautata, zai tsammanin alheri. Idan kuma ya saba wa Allah, to ya fi kowa jin tsoron bala'in da zai gamu da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari akan istihza'i da izgilanci da suke yi wa ainihin wato annabawansu da manzanninsu. Amma dai anan, walaqad ataw alal qaryati allati umtirat matar as-sawi afalam yakunu yarawnaha bal kanu la yarjuna nushura. Ku ɗauki wa'azi, ku ɗauki izina, ku fadaka. Amma duk da haka ba su ɗauki wa'azi ba, ba su fadaka ba. Allah ya ce ya musu ruwan azaba. To wai yaya aka yi musu ruwan azaba? Ya kamata mu gane ta yaya aka yi musu ruwan azaba. Eh, Allah ya bayani a cikin wasu ayoyi, faja'alna 'aliyaha safilaha, muka mayar da sama ya zama ƙasa, kifar da su Ubangiji yayi, ƙasan aka mai da ita ta yi sama, aka kifo ta. Shine wannan wa amtarna alaihim, muka yi musu ruwan azaba. Afalam yakunu yarawnaha, ba su zamanto suna ganin alƙaryoyin da aka halakar da su ba. Faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim Hijaratan min sijil. Allah ya ce muka yi musu ruwan duwatsu na wutar sijil. A wata sura Allah ya ce wannan sijil din nau'i ne na tabo, ko da zaka ce me sijil, tabo ne na wuta. La ilaha illallah. Daga sama fa yanda ruwa yake saukowa, haka Allah ya halakar da wata al'umma yayi taimata ruwan duwar watsu ko ruwan tabo. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin. Kaga ya fassara maka sijil din, hijara ne, duwatsu ne na tabo. Lallai wannan tabo kuwa ya fi dutse zafi, taɓon wuta aiko ya fi a jefe ka da dutse. Lalle yana da tsanani ko mai halakarwa ne. Wa amtarna alaihim matara, Allah ya ce fasa'a matarul mundarin, mun yi musu ruwa, ruwan azaba. Kai, wato wannan ruwan azaba da aka yi wannan mutanen da aka musu gargaɗi ya munana. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun, suna nan cikin haukarsu, suna ta rashin hankali. Fa akhadathum as-sayhatu mushriqin faj'alna 'aliha safilaha wa amtarna 'alaihim hijaratan min sijil. Haka Allah tabaaraka wa ta'ala yayi ainihin wato bayani dalla dalla, kamar yadda ya bayani dangane da wucewar da shudewar da suka yi, suka bi ta ƙaryoyi ko alƙaryoyi ko garuruka. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil-layl afala taqilun. Ku ba kuna wucewa ta garin mutanen annabi Lutu ba? Ma'ana Allah yake faɗa wa mutanen annabi Nuhu, wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil-layli, safiya da dare ba kuna wucewa ta garin ba, ba ga garin annabi Lutu ba, ba ga yanda Allah ya halakar da su ba. Ku ba za ku ɗauki wa'azi ba, ku ba ku tsoron Allah halakar da ku. Suka ga garin malam ba kowa, laysa fiha da'in wala mujib. Alƙaryar da annabi Lutu ya rayu a ciki ga ta nan ta zama kufai, sai gawayi kawai, ta zama ba komai, duk gidaje sun rushe, ba kowa, ko tsuntsu babu. Allah ya yi maganin su. Kun san saboda me? Saboda luwaɗi. Namiji ya nemi namiji. An yi wata alƙarya, an yi wata al'umma da ɗabi'ar ta neman maza, Allah bai batta ba sai da ya kifar da ita. Yanzu kuna nufin ku samu albarka a garinku idan har akwai ‘yan luwaɗi? Zunubin da Allah ya kifar da alƙarya gaba ɗaya, ya kashe mutanen ciki, zunubin namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Amma yau wai namiji ya nemi ɗan uwansa namiji a wasu wuraren har ya zama ruwan dare. Wai yau masu neman maza wai har ƙungiya ce da su ta neman maza. Zunubin da Allah ya halakar da al'umma, Allah ya ce yanzu ba kwa wucewa ku gani, wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil-laili afala taqilun. Yanzu ba ku da hankali, ba ga abin da Allah ya wa mutanen Annabi Lutu ba. Namiji ya je ya ba da kansa, namiji ya kwanta da shi, ko namiji ya bar matarsa ta aure ta sunna ya je ya nemi ɗan uwansa namiji, zunubin da yake fusata Allah. Yaya za ka yi albarka? Yaya gari zai yi albarka? Yaya al'umma za ta yi albarka, al'ummar da take neman maza? Hukuncin fa mai neman namiji kisa. Wannan shine hukuncin da da yawa daga cikin malamai suka yi. Mai wannan zunubi in an kama shi, kamata ya alkali ya kashe shi, saboda mai ba shi da amfani. Amma yau akwai masu sana'ar neman maza, sana'a ta neman maza. Kamar ya sana'ar neman maza, da ita suke ci, da ita suke sha, har ƙungiya ce da su. Ka je ka yi rijista, ka je ka yi ta ba da mutuncinka, ka kwashe wa kanka albarka. La ilaha illallah. Allah, Allah ka kare mu da wannan mugun zunubi. Da al'ummar da take neman maza, to ba ita ba samun zaman lafiya.
Duk al'ummar da take neman maza sai Allah ya jallabe ta da zunubai, zina, kuɗin ruwa, zubar da jini, kashe-kashe, tsadar rayuwa, ƙuncin rayuwa da matsin rayuwa. Kuma sai kaga ta yi ta ci baya a addini, ta yi ta ci baya a rayuwa, saboda ta ɗauki zunubin da Allah baya so. Da yawa daga cikin malamai wasu suna cewa ma fa neman namiji ma, girman zunubin neman namiji ya ma fi zina. Akwai wanda sun fifita shi, laifinsa ya fi zina. Da haka ya kamata mu kiyaye, ɗabi'a ce mara kyau wanda Annabi Lutu ya kokanta ga mutanensa, ya ce ya ku mutane na, inna haulahi banati hunna atharu lakum fattaqullah wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Ku ji tsoron Allah, kar ku tozartar da ni akan baƙina, kuna neman maza, ba mai hankali a cikin ku. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Ai ka sani ba mu da wani sha'awa, ba mu da wata buƙata akan ƴaƴanka mata, kai ka san me muke so. Mala'iku suka ce da shi rabu da su, za mu halakar da su daga nan zuwa asubahi, za ka neme su ka rasa gaba ɗaya al'ummar. Ka ɗebi wanda ka yi imani, suka yi imani da kai kurum, sauran kuma ka bar mu da su, za mu halakar da su. Wallahi mala haka Allah ya kifar da wannan al'umma ta Annabi Lutu saboda zunubin neman maza. Atatuna dhukurana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Allah ya ce yanzu ku zo ku rinka saduwa da maza, ku bar mata da Allah ya halitta muku. Qur'ani ne fa ya ku mutanen ku mu. Ku bar maza, ai ku bar mata ku kama maza. Atatuna dhukurana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Kai lalle bal antum qaumun aduna, ku mutane ne masu ƙetare iyaka. Da haka akwai hadari wannan mu'amala da neman maza, kuma wajibi ne hukuma ta ɗauki mataki a kansu, kuma duk inda aka samu labarinsu, in mutum anguwa yake a kore shi, a daina ba su gidan haya, don sharri ne a cikin al'umma irin waɗannan, ko suna da kuɗi ko suna da wani abu, ai Allah wadare da su, a daina ba su aure, a guje su, a kyamace su, saboda su daina aikata wannan zunubi. Kuma a nan nake jan hankalin iyaye, ku kula da 'ya'yanku, ku daina barin 'ya'yanku suna shiga ko'ina da ko'ina, hatta wurin namijin da ba a aminta da shi ba, a daina barin yara suna zuwa wajensa. Yanzu har ƙananan yara ake rafin ɗinsu, yaran da bai wuce shekara 10, shekara 9 ba, akwai wanda yake danne shi ya kwanta da shi saboda bala'i, saboda masifa. Ka je ka sadu da ɗa namiji, subhanallahi, wannan ƙazanta ta isa. Ga 'yan mata a gari suna ta neman aure, an ƙi aure su, suna ta so aure su, kullum sai sun rubuto mana takardu, Allah ka ba mu mijin aure. Kullum ga zawarawa a gari bila adadin, ga 'yan mata bila adadin, amma an ƙi aure su, an zo ana neman maza. Maza sun yi kaɗan, mata sun yawa, kuma kaɗan ɗin ake bi. Wannan bala'i da me yayi kama? Allah ka raba mu da wannan mummunan zunubi. Kuma masu aikata wannan bala'i Allah ka shiryar da su. Ya Allah, idan ba masu shiryar ba ne, Allah ka watsa sha'anin su. Ubangiji kar ka bar su a cikin mu. Ya Allah kai mana maganin su. Ya Allah, duk wanda zai kawo mana bala'i da masifa a cikin wannan al'umma, Allah kar ka bashi zaman lafiya, kuma kar ka kwantar masa da hankalinsa. Ubangiji Allah ka sa masa firgici, ka sa masa tsoro da damuwa. Idan kuma mai shiryuwa ne, ya Allah muna fatan yau ɗin nan ka shirye shi. Allah ka sa ya ji wa'azi ya gane ya daina. Duk wanda yake da sha'awar wannan mummunan zunubi, ya Allah, ya Allah ka cire mai a ransa. Kuma kada ka jarrabu ƴaƴanmu da wannan bala'i, kada ka jarrabu manyanmu da wannan bala'i, kada ka jarrabe mu da wannan masifa. Ya Allah kada ka halakar da mu kamar yadda ka halakar da al'umma guda saboda aikata luwaɗi. Don haka kun ga irin wannan zunubi da ake aikatawa, shi yasa sai ga laifuffuka suna ta yawa a gari. An fusatar da Allah. Malam gari ya shahara da luwaɗi, munin ya isa. Daga nan sai ka ji kuɗin ruwa, mutane su ta raba kuɗin riba. Riba fa Allah cewa ya din mai ba da riba Duk mai cin riba ya shirya yaƙi da Allah da manzon Allah. Yaya za a yi gari ya haske? Ba dole ya ta duhu ba, ba dole bala'i ya waita ba, ba dole yara su ta ɗaukan makami ba, ba dole su ta kashe mutane ba, ba dole su ta shan ƙwaya ba. Zunubi ya yi yawa, daga mai neman maza sai mai raba kuɗin ruwa, sai mai kisan kai, sai mai sata, sai mai kaza. Wannan wani irin bala'i ne wannan. Mutane ba za su ɗau wa'azi ba, mutane ba za su ɗau izina ba. Malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata fa thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Allah ne fa ya fitar da ku daga bayan ƙasa, kuma fa zai mai da ku, za ku mutu fa. Duk abin da mutum yake aikata na laifi za ka mutu fa. Akwai kabari fa, an binne wane fa, an binne wance fa, wane ya mutu fa, wane ya mutu fa, wane ya mutu fa, kai ma ba za ka mutu. Ba ka jin tsoron ka mutu Allah ya kama ka da wannan laifi, ya kama ka da wannan zunubi. Ana yi tai wa yara ciki, ‘yan mata a yi tai musu ciki, har waɗanda ba musulmi ba ana tai musu cikin shege. Laifi daga wancan sai wannan. Fa aina tadhhabun, ina za ku je? Da haka waɗannan mutane Allah ya ba da labari a kansu, kuma a ɗauki izina. Shi yasa Allah ya ce afala taqilun, ba ku hankalta? Kamar yadda Allah ya ce afalam yakunu yarawnaha bal kanu la yarjuna nushura. Afalam yakunu yarawnaha, ba su gani ba? Yanzu ba ku lura ba? Yanzu ku wa'azin da ake muku na al'ummomin da aka halakar duk bai ishe ku ba? Ko kuma ba kwa son kiyaman ne? Ko ba kwa son ku haɗu da Allah ne? Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil inna fi dhalika laayatin lil mutawassimin, in ja Allah, wa innaha labisabilin muqim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi mana bayani dangane da ɗabi'ar waɗannan mutane. Arama me ya ce?
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa ɗabi'ar waɗannan mutane, wa idza ra'auka in yattakhidunaka illa huzwan, idan sun ganka ya Muhammadu ba abin da suke riƙarka da shi in banda izgilanci ba, izgilanci wa addini. Kuma daman yawancinsu zaka ga in dai za a ce musu Allah ya ce annabi ya ce, to wallahi sai dai su rinka yin izgilanci. Yattakhidunaka illa huzwan a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, a wata ayar a hadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bi dhikri rahmani hum kafirun. Wai yanzu wannan shine yake ambatan allolin naku? Allah ya ce in dai an ambaci Allah su masu butulci ne, ba sa tunawa Allah. Suna faɗin wannan saboda izgilanci wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa idza ra'awka in yattakhidunaka illa huzwan a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, yanzu wannan shine aka turo shi wai manzo, wannan ta hanyar izgilanci da wulakanci. Suka ce in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, ai saura kiris ya batar da mu, ya raba mu da bin allolinmu, wai ya raba su da bin gumakansu, da ba dan sun yi haƙuri akan bin gumakan nasu ba. Wai abun mamaki cewa suke, wai wannan annabi da aka turo mana, ai da ba dan mun yi da gaske ba, ai da ya raba mu da allolinmu. Wai annabi ake faɗa, ai dan mun dage ne shi yasa da ya raba mu da allolinmu. Mana kada yusnihim an ibadatil asnami laula an sabaru wa tajalladu wastamarru alaiha kenan. Saura kiris ya raba su da bautan gumakansu, amma sai suka dage akan kafirci, suka dage akan bautan gunki. Dan haka bai isa ya batar da su ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya maida musu martani ya ce wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba, da sannu za su sani lokacin da suka ga azaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗakar ya ce in kun ga azaba ai za ku sani lokacin da Allah idamke ku, mutawaqqidan lahum wa mutahaddidan wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila, cewa waye ya fi bata, shin ku ne akan bata ko kuma annabin ne akan bata? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan har kuka gamu da azabata, in kuka ƙone, in kuka wahala, to a lokacin za ku gane shi ne akan bata ko ku ne akan bata. Bayan nan kuma me Allah ya ce ƙarama?
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan yayi maganar izgilancin da suka yi ya faɗa wa laqad suhzi'a bi rusulin min qablika, daman an yi wasu manzanni izgilanci kafin kai ya Muhammadu, fa amlaitu lil ladina kafaru thumma akhadhtuhum fa kayfa kana iqab, sai na yi musu jinkiri ga waɗannan kafirai, daga baya na kama su, kar ka tambayi yaya uquba ta take gare su. Sannan sai Allah ya sake cewa a ra'aita, yanzu baka gani ba, a man ittakhadha ilahahu hawa, wanda ya riƙe ubangijinsa wato shine san zuciyarsa, wanda ya maida san zuciya shine ubangijinsa abin bautarsa, ma'ana san zuciyarsa shine Allahnsa. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila, yanzu kai zaka zama wakili ne gare shi? Wannan zargi ne gare su. Yaya mutum zai mayar da ra'ayinsa shine abin bautarsa? Yaya zai mayar da ra'ayinsa shine Allahnsa? San zuciyarsa shine addininsa, huwa dinuhu wa madhhabuhu, shine addininsa shine mazhabarsa. Kamar yadda Allah ya ce afa man zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Allah yudhillu man yasha. Su'u amalihi, mummunan aikinsa aka kayata masa, yake ganin wannan shine abu mai kyau. Afa anta takunu alaihi wakila, yanzu wannan mutumin kai ka zama wakili gare shi, kai ne mai wakiltarsa? A'a, manzo Allah bai zai zama wakili gare shi ba. Am tahsabu anna aktsarahum yasma'una aw yaqilun, yanzu kana zatan ko kana tsammanin da yawan su suna ji ko kuma suna hankalta? Abinda ake nufi waɗannan fa ba su da hankali, ba sa ji, ba sa gani, ba sa hankalta, ba sa ganewa. Wallahi wannan mutane sun fi dabbobi. Dan dabba ma an kai mata tsawa tana ji yayi, idan ka koyar da ita tana koya, amma waɗannan an koya musu amma sun ƙi su koya. Haula'i khuliqu li ibadati llahi wahda, an halice su don su bauta wa Allah shi shi kadai, amma falam yaf'alu, ba su aikata haka ba. Gashi sun zo suna bauta wani ba Allah ba, suna shirka da Allah, kuma suna ma izgilanci da manzon Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce inhum illa kal an'ami, bari dai waɗannan su ba komai ba ne face kamar dabbobi suke. Bal hum adallu sabila, wallahi sun fi jakunan gidansu bata, sun fi karnukan gidansu bata, sun fi awakin gidansu bata, sun fi shanun gidansu bata. Duk wanda ya zama kafiri, ya zama bai da addini, to wallahi dabba ta fi shi hankali, dabba ta fi shi amfani a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka raba mu da kafirci. Sai mai Allah ya dada buga misali ya ce me?
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا.
Allah ya yi mana bayani daman ba sa ji, ba sa gani, ana nufin ba sa jin gaskiya kuma ba sa hankaltar gaskiya, da su da dabbobi duk ɗaya. Karka taɓa tsammanin arne kafiri, karka taɓa tsammani mai irin wannan ɗabi'a wai ya fi dabba daraja, ya fi ma dabba ɓata da halaka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma dama Allah ya ce ‘yan wuta ne, walaƙad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. A cikin mutane da aljanu akwai abincin jahannama. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah ce ula'ika kal an'ami bal hum adall ula'ika humul ghafilun. A wata ayar ce wa masalul ladina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Allah ya nuna cewa ba ji, ji na hankali, ba gani, gani na hankalta, summun bukumun umuyun fahum la yarji'una. Bebaye ne, kurame ne, ba sa dawowa, in an kira su ba sa dawowa. To shine Allah ya ce alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla. Yana ba mu labari tabaraka wa ta'ala akan dalilai da hujjojin da suke tabbatar da akwai Allah. Jama'a, wannan ayoyi da za mu karanta suna nuna lalle fa akwai Allah, lalle Allah samamme ne. Ina waɗanda suke inkarin, suke musanta samuwar Ubangiji, suna ganin ba Allah, suna ganin addini ƙarya ne na musulunci, suna ganin annabi ƙarya ne, suna ganin ƙur'ani ƙarya ne. La, Allah ya tabbatar da samuwarsa a cikin Alƙur'ani da ayoyi kamar haka. Yana nuna cewa yana nan, ƙudurarsa tamma, cikakkiyar ƙudurar Ubangiji tana nan ala khalqil ashiya'il mukhtalifati wal mutadadda. Ya iya halittar abubuwa daban-daban waɗanda suke da saɓanin juna. Alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla. Yanzu ba gani ba yadda Ubangijinka ya ja inuwa? Kamar ya kaifa madda dhill. Malamai suka ce duhun nan na dare ai inuwa ne, yanzu inuwa ce. Abinda ake nufi da madda zilla, yaya Ubangiji tun daga faduwar rana yayi ta jan inuwa, yayi ta jan duhu, jan duhu har zuwa fitowar alfijir da fitowar rana. Alam tara ila rabbika kaifa madda zilla. Yanzu ba ga yadda Ubangiji ya ja inuwa. Ai menene inuwa? Wato rashin rana. Yanzu idan dare yayi kana buƙatar ka shiga gindin inuwa, ko ina ma inuwa ne, to shine zil, duhun nan Allah ya ja shi, ita tafiya, ita tafiya, awa kaza, awa kaza, awa kaza, awa kaza, awa kaza, har zuwa ketowar rana, sai ranan sai ya kori duhu. Wani bature ne wannan? Wani science ne ya zo da wannan? Wace technology ce ta kawo wannan? Walau sha'a la ja'alahu sakinan, da Allah ya ga dama zai iya barin wannan inuwar, wannan daren sakinan da'iman. In Allah ga dama sai ya bari a yi ta dare har shekara 20. Kun ga yadda muke nan a zaune? Wallahi sai Allah ya bar dare a yi ta yi shekaru har iyadu. Kun ga rana da take zuwa? Walau sha'a la ja'alahu sakinan, Allah zai iya barin ranar ta zama da'iman, ba a dare. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi-dhiya. Idan yanzu Allah ya sanya muku dare sabizarce yayi ta wucewa har zuwa kiyama, kuna da wani Allah da kuka ƙaryata wannan Allah da zai kawo muku haske? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah. Idan kuma Allah ya sa yini haske, Allah ya sa shi sarmadan. Alam tara kaifa madda dhilla walau sha'a laja'alahu sakinan. Allah ya bashi sarmadan, ya ci gaba da gudana rana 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 ba dare. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin taskununa fi. Allah ya ce kuna da wani Allah bayan Ubangiji mahalicinku da zai kawo muku dare da za ku samu sukuni, ku kwanta ku yi bacci, kuna da shi? Sai ai ta rana, Allah bai kawo daren ba kenan. Allah ke kawo dare, shi ke kawo rana. To wanda ya ce ba Allah, to wa yake kawo dare, wa yake kawo rana?
In ka ce nature ne, yanayi ne, to sai a ce yanayin waye yi shi, waye kawo yanayin? La ilaha illallah. Thumma ja'alna shamsa alaihi dalila, sai muka sanya rana ta zama ita ce dalili, ita ce mai nuni akan lalle akwai dare. Wato abin da nake so ku gane, inda ba dan zuwan rana ba, aya tana nufin inda ba dan Allah ya kawo rana ba, to ba za a gane akwai dare ba. Za a ɗauka kawai haka ake. To ya aka kuka san akwai rana akwai dare? Saboda rana ta zo ta bayyana akwai dare, dare ya zo ya bayyana akwai rana. Laula anna shamsa tatlu'u alaiha ko alaihi lama urifa, da ba dan rana tana fitowa akan daren ba. Ai yanda abin yake malam, daren yana nan sai Allah ya ɗauko rana sai ya hasko ta, tsabar hasken ranan sai ta kori daren. Ko gane ba ko? Ga daren kamar yanzu misali, ba ga duhu ne can ba, ana haska fitilar nan ma sai ta kori duhun ba. To shi ma wannan duhun yana nan, kawai in garin Allah ya waye sai ya sallamo rana, idan ta taho in ta haska duniyar shikenan sai ka game, sai ga haske. Amma wannan duhun kuma da za ka buga waya wata ƙasa sai su ce ma yanzu su kuma suna ukun dare. Kaga yanzu nan muna wajen ƙarfe 10 na dare, amma wallahi akwai wanda yanzu suke sallah asubahi suna ƙoƙarin fita ma ofis. Kaga rana an kora ta ta tafi ina can tana wani aiki a wata ƙasar. Allahu akbar, Allahu akbar. Mu kuma yanzu nan muna nan za mu ɗebi wasu awanni, ta je can ta gama aikinta, Allah sai ya daɗa dawo da ita wannan nahiyar, sai ce daɗa dawowa ki daɗa haske daren, sai daren sai ya tafi. Kuma haka take juyawa, kowane ɓangare na rana akwai inda yake bugawa a duniya, ta haska can ta rufe nan, can dare ya rufe ta, nan kuma ta rufe rana. Akwai wato rana ta ya rufe dare. Akwai lokacin da kuma ranar tana nan, tana nan ita ranar, shi kuma dare zai taho, yana tahowa, yana tahowa, sai rinka danne rana, yana korarta, sai ga tana bata rai, tana yin ja, tana ƙasa, tana ƙasa, har ta tafi, dare ya kore ta. Sai ka ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, magariba ta yi, ku sha ruwa. Amma ranar da za ka yi tafiya wani wuri nesa za ka gano ta, ko jirgi kake hawa ba mamaki ka sha ruwa yanzu a nan ka hau jirgi za ka tafi wata ƙasa, idan ka luluka ka luluka wallahi za ka tarar da ranar nan ga ta nan bata gama faɗuwa a wani wurin ba. Summa ja'alna shamsa alaihi dalila thumma qabadnahu ilaina qabdan yasira. Gobe za mu ƙarasa insha Allah saboda ƙurewar lokaci. Allah ƙara mana imani, Allah ƙara mana yadda da shi. Dama waɗannan ayoyi ne suke nuna mana samuwar Allah, kuma mun yadda akwai Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.